Takararsa a wannan shiya ta Kano ta Kudu, wato Sanata Kabiru Ibrahim Gaya na jam'iyyar APC. Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, a madadin masu sauraro muna maka barka da shigowa wannan.
To, assalamu alaikum.
To Honorable, muna iya cewa a yanzu dai an kaɗa kogin siyasa tun daga lokacin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta tabbatar da sahale muku fara kewayawa lungu da saƙo ga duk mazaɓin da kuka nemi su sahale muku domin su ba ku ƙuri'unsu a shekarar zaɓe mai zuwa. Kowa ana jin irin basirarsa da irin abubuwan da yake faɗawa al'umma, wadda wannan watakila shine zai iya zama ma'auni jama'a su iya zaɓar mutum ko akasin haka. To amma kafin kallon yanzu gwagwarmayar da za a shiga, mu ɗan yi waiwaye baya kaɗan. Tarihi na irin siyasa ko kuma gwagwarmayar tsayawa takara da kai, abubuwa da watakila al'umma ya kamata su iya tunawa da za su iya zama misalai, watakila ko ƙarin ƙaimi ne gare ka na jajircewarka dole sai an tsaya takarar nan don a fitowa al'umma kitse daga cikin wuta kamar yadda kake faɗi. Takarar gwamna da aka fara yi zuwa takarar da aka ƙara yi ta sanata a shekarar 2019, da kuma yadda ta kai ta kawo aka dawo batun kujerar majalisar tarayya, zuwa yanzu da lissafi ya ƙara sauyawa aka shiga jam'iyyar NNPP. Menene abubuwan da suka iya zama darasi ne da suka ƙara maka ƙaimi a gwagwarmayar siyasar ba a ja da baya ba har ta kawo ga wannan gaba?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man ja'a bi ayatin la tuqbalu wa ba'd. To, alhamdulillah. Ina ganin kamar abu ne a zahiri. Ita dai wannan harka ta siyasa, kowane ɗan adam tun daga ran da aka haife shi, kowa da inda ya tsara yadda yake so ya tafi da rayuwarsa, ya ba da gudunmawarsa wadda yake kallon a matsayinsa na mutum zai samu tsira. Ni na tsara wa kaina cewa zan yi wannan harka ta gwagwarmayar siyasa, kuma na yadda siyasar nan duniya ta da lahira ta a ciki zan same ta insha Allahu. Kuma ba wai kawai da ka na zauna na yi ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara ya faɗa a cikin littafinsa mai girma cikin suratul Tauba, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah yake faɗa cewa wabtaghi fi ma ataka Allahu darul akhirah har zuwa ƙarshen aya. Abinda Allah ya baka da shi ne zaka nemi lahira. To ina kallon har zuwa ƙarshen aya inda Allah yake cewa ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. To ni ina ganin a gaskiyar magana, idan an zaɓe ni akan wannan kujera ta sanata, saboda waɗancan abubuwa da ka faɗa na baya, zamana a majalisa, kafin shiga ta majalisa, bayan na zama majalisa, wannan abubuwa da na gani, ina ganin na yi karatu da yawa, na samu darasussuka da yawa wanda nake kallon in Allah subhanahu wata'ala ya sa na shiga majalisar nan ta dattawa, zan ba da gudunmawa sama da wacce ake samu yanzu. Kamar yadda na je na a baya, nake ganin abubuwan da na yi a baya, alhamdulillahi, na gamsu cewa na ba da gudunmawa, kuma Allah subhanahu wata'ala ya shaida, ya nuna wa duniya cewa na ba da gudunmawar. Shaida shine irin yadda mutane muke tafiya tare da su suke yi mana fatan alkhairi. To ina ganin experience, wancan experience ɗin da wannan gwagwarmayar da na samu ta waɗannan lokutan, kuka da muka yi shekara 12 muna yin adawa da jam'iyyar PDP da gwamnatin tarayyar Najeriya. In dai mutum zai duba Allah ya yi adalci, ya san bakinmu bai shiru ba. Na sani mun yi hira a gidan nan da ni da yayana Faruku Adamu, an rufe gidan nan. Na zo na yi ni kaɗai, an sake rufewa wannan gidan. Dan dai kawai mun soki gwamnatin tarayya. Kuma ba wai ni kaɗai Kawu ɗan siyasa ɗan majalisa ne nake da irin wannan tunanin ba. Dattawanmu na arewacin Najeriya suna da wannan tunanin na abin da ya sa muka zo na faɗi wannan ra'ayin. Malamanmu irin tunaninsu kenan. Dan na yi wannan hirar Juma'a mai zuwa, Malam Jafar, Allah ya gafarta masa, ya yi huɗubar Juma'a, ya ambaci irin abubuwan da na ambata a nan, kuma ya yi kira ga mutane na su fita su nuna rashin jin daɗinsu, su yi addu'o'i, su tsaya, kuma mu da muke doron wakilci mu yi ƙoƙarin kare mutane. Zan iya tunawa Sarkin Gwandu Jakolo, wanda a daular Usmaniya shine na biyu daga sarkin musulmi sai shi, shi ma ya yi irin wannan wanda ta janyo ya rasa rawaninsa. Da yawa 'yan ci gaba sun yi wannan, mu ne muka tabbatar da wa'annan abubuwan a cikin majalisa.
Bayan haka, dukkanin manufofin da yanzu suke damun wannan yanki namu, manufofi ne da tun a lokacin muka ringa faɗa, muka ringa faɗa, tun ana ganin wasa muke yi, adawa muke yi. Yau ga irin waɗannan abubuwan sun zo sun kicame, mun rasa ma yadda za mu warware matsalolin da suke damun mu a cikin wannan yankin namu. Bayan an gama an shiga gwamnatin Goodluck, ba mu ji kunya ba. A nan na gaya muku takenmu, siyasar mu, al'ummar mu, al'ummar mu, addinin mu shine takenmu a wannan lokacin. Umar ya shigo, ina cikin waɗanda muka goyi bayan mu je mu yi gwamnatin haɗaka ko mu gwarawa, mu marawa Umaru baya. A matsayin mu na mutanen nan haka mun ta addu'a Allah ya bamu Muhammadu Buhari kenan a wannan lokacin. Allah bai bamu ba, Allah ya kaddara Umar ya hau. Mun je mun yi, duk da bata yi wa wasu daɗi ba, kuma mun gwabza da wasu waɗanda suka je suka zo da tsarin nan da manufofin nan nasu na ƙungiya, ta yadda nake kallon waɗanda suke wannan ƙungiyar ba masu yi mana fatan alkhairi ba ne. Kuma alhamdulillahi yanzu sun zo da yawan sun kama matsayi, ta tabbata ba masu yi wa Najeriya ko kuma mu al'umman nan namu fatan alkhairi ba ne, dan an ga kasa wasu. Bayan an gama an yi wannan rigingimu na Malam Umaru, an zo na 'Yar'adua. Manufofi da 'Yar'adua ya shigo da shi na da ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya mun nuna rashin jin daɗi da rashin amincewar mu. Kuma magana ce na karatu na zahiri. Dukkanin abubuwan da ya ɗauko ba wanda ba mu nuna wa duniya saɓa ƙa'ida ta dimokuraɗiyya, saɓa ƙa'ida ta zaman tare a wannan ƙasar. Wannan ta sa muka tafi muka yi talle, mu ɗin nan mu ne muka fara tallan mu zo mu haɗu mana mu ukun nan mu yi wani abu ƙwaƙƙwara. Jam'iyyar nan namu muka faro daga majalisa. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa abin da ake ce ma jam'iyyar APC, aka zo aka yi harkar jam'iyyar APC, muka samu platform na adawa har Allah ya kawo wannan gwamnatin. Daga nan da zato da tunani cewa idan wannan gwamnati ta zo, tunda naturally an sani tunda Bature ya zo ya zauna da mu shekara 60 yana nazarin mu gaba ɗaya ƙabilun Najeriya, Bature iya da cewa mutanen da za a iya bawa amana mutanen arewacin Najeriya ne, da musulmanmu da kiristocinmu, suna da riƙon amana, suna da kunya, suna da kara, suna da girmama ƙasar nan. Wannan ya sa aka ba shugabanninmu. An yi shara an kashe shugabannin namu, amma dai dole ƙasar da ta fara tambal-tambal aka dawo da ita hannun ɗan arewan da Yakubu Gowon ya riƙe ƙasar nan shekara 9 bayan an yi yaƙi. Obasanjo da Murtala suka shigo, Obasanjo ya miƙa mulki hannun Shagari, aka ƙwace, ta ringa zagayawa dai a hannun mutanenmu. Allah ya kawo wannan gwamnati ta jam'iyyar APC da zato da tunanin cewa turaku na dimokuraɗiyya za ta girmama su. Za a yi tsari yanda aka zauna aka yi alkawari wajen kafa jam'iyyar, ba wani ne ya ɗau nauyin wani ba. Aka tsara yanda za a tafi da ita, aka zo aka fara samun akasi da kuskure, wanda na faɗa a nan gidan, na faɗa a gurare daban-daban kafin zaɓen 2015 cewa mun fa kauce daga inda muka zauna muka yi alkawari a ɗaki, amma ba wanda zai iya sauraron ka. Haka muka haƙura tunda mu ba saukakku ne daga sama ba, ba kuma littafi ne a hannunmu wanda Allah subhanahu wata'ala ya haɗo mu da mala'ika, mala'ikan ya zo ya kiwo muka zo aka ba mu wahayi ba. Dole muka yi wa mutane zaton alkhairi, aka yi zaɓen nan, aka gama zaɓen nan. Allah subhanahu wata'ala ya sa dalilai ya sa mun yi aiki a ciki, mun yi aiki. Idan ka ce an fara tare da ni, Allah subhanahu wata'ala ya sa ina shiga har ofishin shugaban ƙasa a yi tsari tare da ni, duk na yadda. Amma dai ba wai dama na samu ta in sa ko in hana ba. Na yi ƙoƙari gwargwadon yadda zan iya yi, kuma na ba da shawara gwargwadon yadda zan iya yi, har lokaci ya dawo na ga ya kamata na je na tsaya takara. Na je da yardar kowa da amincewa. Abincin da muka yi yaƙi da shi shekara 12 ya zo shi ya ci ni, shine rashin adalci a wajen tsaye da 'yan takara, musamman a zaɓen cikin gida, rashin adalci na shugabanni, danniya ta kana ji kana gani kai baka isa ba, wanda muka yi ta rigima da PDP a kai, wanda ta janyo a zaɓen 2011 shi kansa shugaba Muhammadu Buhari takaici na abin da ke faruwa a ƙasar nan sai da sa ya yi kuka, yana da shekara 69 a wannan lokacin.
Amma wannan abu sai gashi irin abin da aka ringa rigima a kansa, an zo ana sake maimaita shi, ya zo ya ci ni. To har dai Allah ya kawo mu yanzu halin da muke ciki, mun zo mun haɗu. Dalilai na wanda kowa yake sauraron hirata ya sani, na ce siyasar mu al'ummar mu, al'ummar mu addinin mu. Saboda haka dan yanzu mun zo mun haɗu da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba wanda ya isa ya ce na kauce daga kan wancan tsarin, a kai nake, domin al'ummar mu a daga Madobi yake, ni daga Sumaila nake. Jihar mu ɗaya. Muhammadu sunansa, sunana Suleiman. Kaga kenan ban kauce daga ƙa'ida da manufa da na ta tallacewa siyasar mu, addinin mu, addinin mu, al'ummar mu ba. Kuma na yi nazari da abubuwa da dama. Gaskiya ne, wani zai iya cewa ai mun samu saɓani tare da shi. Mun samu saɓani, amma muka zo muka zauna muka fahimci juna, domin saɓani da ba wani personality. Saɓani ne na fahimtarsa a siyasa daban, tawa daban. Saboda haka mun kawo lokacin da fahimtarsa da tawa ta zo ta ɗaya. Shi ɗan takarar shugaban ƙasa ne, shi ne babba, ya yadda ni ma zo ka yi takarar sanata. Shikenan mun manta, dama ba wani abu personal. Saboda haka mun yi shimfiɗa, mun zo an kafa wannan jam'iyya, muna cikinta, muna yin duk yadda za mu iya yi. Kuma alhamdulillahi, daga wata 6 zuwa yau na shigar mu ita wannan jam'iyya, wanda yake ganin ba zai iya ba yana ji a jikinsa yanzu.
To idan mun kalli wani ɓangare na jawabin da kai a yanzu, abin da ya fi ɗaukar hankali shine alaƙar ka dai da shi tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shine ɗan takarar shugabancin ƙasa ita wannan jam'iyya taku. A lokacin da take yin tsami, abubuwa da yawa sun faru wadda buƙata ta siyasa kuma dama kamar yadda kace ita ce take haɗawa ɗin, ba wai wani abu na ƙashin kai ba. Mun ji yadda buƙatar ta haɗo a lokacin da ka riƙa kirari cewar in ba a gatari ba ma a kota, gayyar ta zo ta watsi. Wasu suna ganin tarihin baya yakan iya yin tasiri a abin da za a kulla a gaba. An yi hasashe da hange sosai na cewar nan gaba tafiyar gayyar ba za ta watse ba, kada magauta su yi dariya.
To ina ganin kamar da ni da shi gaba ɗaya mun haɗu akan wani abu ɗaya. Gobe ba yau ba, ba jiya ba. Ai ita jiya kullum tuna ta da ake yi in ta yi daɗi, amma ba ta yi daɗi ba rufe ta ake yi a manta da wannan al'amarin. Kullum jiya abubuwan meye to ya sa Kawu bai mun biyayya ba a wannan lokacin? Dukkaninmu yanzu ta fice yadda muke kallon ƙasan ne. Sanda muka fita daga cikin maganar jam'iyyar PDP tun farko 2002 zuwa 2000, a wannan shekara 20 yau, ka tambaya me dalilin da ya sa su Kawu suka fita. Dalili biyu ne zuwa uku. Na farko, akwai rigimar manufofi da tsare-tsare na gwamnatin Obasanjo. Kowa ya sani cewa arewacin Najeriya a wannan lokacin, gaskiyar magana, suna nuna rashin jin daɗinsu na yanda gwamnatin PDP take tafiya. Ni ma na bi irin wannan tunanin. Bayan haka akwai rigima ta shari'a wacce ta ja da yawa a cikinmu. Na uku, akwai crisis namu na jam'iyya na PDP wanda ke fama a tsakanin Kano da Abuja. Wannan ya sa muka rabu. A haka muka yi ta tafiya, muka yi ta tafiya. Yanzu waɗancan dalilan shine ya sa muka dawo ga kansu. Maganar al'umma ta, addini na, siyasa ta, yanki na, me suke ciki, shine dalilin da yasa nake NNPP. Dalili kuwa shine muna zaune a ƙasan nan aka yi harkar Abiola. Malam ɗan uwa, da wayona da hankalina, shekara ta 20 da wani abu a duniya aka yi harkar Abiola. 'Yan arewacin Najeriya ne suka zaɓi Abiola. Abiola ƙuri'a ya samu a garin nan, kilin ƙuri'a wacce ta fita ko'ina. Mutanen garin nan ajiye ɗansu suka yi saboda an ce Abiola musulmi ne, Abiola na kirki ne, Abiola namu ne, Abiola abokin mutanenmu ne, aka zaɓi Abiola. Aka ajiye ɗanmu, Allah ya gafarta masa. Amma ana soke zaɓen Abiola, ba mutanen da suka tafka asara kamar mutanen Kano. Idan su ya rufe waɗancan mutanen, aka ringa cin zarafi, ƙasar nan kamar ta rabu. Allah sai da ya kawo shugaba Abacha. Sauran abu da ya faru tarihi ne. Wannan dalilai yasa aka zo 1998 aka kawo Obasanjo. Obasanjo daga garin nan ba irin rawar da ba a taka wa Obasanjo ba. Ni ina Hilton shekara 20 da wani abu, farkon Ƙaddamar da Obasanjo da aka yi a motar Musa Gwadabe, wani attajiri a garin nan, suka je wajen, shi ya fara ba da gudunmawa ta naira miliyan 100. Duk Najeriya ba wanda ya bawa Obasanjo gudunmawa naira miliyan 100, daga Kano aka fara. Kuma Kano ta fito ta zaɓi Obasanjo. Muka ma rufe duk ƙuri'unmu da komai da komai, duk Obasanjo aka yi. A lokacin ba a fahimci Rimi ba, ya ce mu rabu da harkar karɓa-karɓa. Tunda Allah ya ba mu mutane, mu tsaya mu yi amfani da mutanenmu, mu zaɓi mutuminmu, kar a yi karɓa-karɓa. Aka tilasta dole Rimi aka ma hana shi. Mutane ƙasar muka ringa yi in mun tafi taron Obasanjon nan. Daga Jos da muka je aka zaɓe shi aka dawo, muka tafi Abuja, aka zo aka ɗau mataimaki Atiku Abubakar. Tun daga wannan lokacin ba inda ba mu zaga an je an yi harkokin Obasanjon nan da mu ba. Mu aka fara aika a garin nan, muka je muka kawo fastar Obasanjo. Kowa ya sani iyayen gidanmu su suka tsaya wa Obasanjo a garin nan. Aka zo aka tsaya aka je aka yi abin nan na Obasanjo aka gama. Shekara ɗaya biyu, kowa kafin shekara ta uku kowa ya fara ji a jikinsa. Aka dawo da bala'in OPC, aka dawo da bala'in Afenifere, aka dawo da bala'in wasu 'yan Bakasi a Anambra da abubuwa da dama wanda suka janyo muka zo muka shiga cikin wannan harka. Duk da sunan karɓa-karɓa, ba a bar dimokuraɗiyya ta yi aikinta ba. 1999 nan zaɓen da aka yi fa, babu ɗan arewa da aka bar shi ya tsaya. Shinkafa ma da ya zama flag bearer, sa shi aka ya sauka ya zama mataimakin Olu Falae. Duk Yarabawa dan a rarrashe su aka ce ku je ku fito da duk ku biyun ma mutanen ku ne. Suka ƙi zaɓar Obasanjo, mu muka zaɓi Obasanjo, amma Obasanjo yana ci. Yinka ɗin nan, sakataren Yoruba Elders Forum ɗin nan, ya fito ya ce duk ɗan da bai zaɓi Obasanjo ba a Najeriya is bastard. Zagi ya ringa biyowa da cin mutunci da cin zarafi. Abubuwa Obasanjo ya fito da shi wanda ƙarara ga maganar addini, ga maganar yanki, ga maganar ƙabilanci. Muka ɗaura ɗamara, Allah ya taimake mu, muka yi yaƙi da Obasanjo. Ya ma zo tafiya ya ce ma sai ya zarce. Muka kori Obasanjo. Yanzu tsakaninka da Allah, muna zaune, shugabanninmu na siyasa su tafi su je su zauna, su sake cewa an yi darasi ƙwaƙƙwara guda biyu. Su tafi su je su zauna, su ce sun yanke shawara za su sake shiga cikin wancan alliance ɗin, a sake kawo mana irin waɗancan mutanen. Ga duk mai hankali dole ya kamata a ce ka tuna jiya. Wannan dalili ne ya sa muka ga cewa shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce dimokuraɗiyya yake, ɗan dimokuraɗiyya ne shi, zai tsaya. Sanda ya yi ƙungiyar nan tasa kafin masu shiga ƙungiyar siyasa, kowa ya sani na yi rubutu a page ɗina, kuma rubutun ya yi yawo a duniya. Na yi masa fatan alkhairi, na jinjina musu ƙwarin gwiwarsu, na ce kuma ina kallon ba da daɗewa ba za mu iya haɗuwa mu yi tafiya tare da mu ƙwato al'ummar mu. Ai abin al'ummar tamu abin da ake nufi kenan. Aka zo aka ce aka zauna, saboda kawai mutanen nan ana da kuɗi, ana da yanda za a yi, aka murƙushe wanda za a iya murƙushewa, muka sake komawa gidan jiya. Saboda haka dan yanzu mun zo mun haɗu, ina nan akan ƙa'ida ta, ina nan akan tsari na, shi ma yana nan akan tsarinsa na yana ganin abin da ya kamata mutane daga yankin nan namu bai kamata a ce haka ba, al'umma ya kamata a kalla ba wai mutum ba. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba ko me muka haɗu muke yin wannan harka.
To, mu kalli wannan gwagwarmayar da aka fara a yanzu. Takarar sanata. Abokin takarar ka, Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, ya sha faɗa a wurare daban-daban ta fuskar nagarta da gogewarsa a siyasa da sauran batutuwa masu kama da haka, kamar suna ganin cewar zaren ba kalar yadin ba ne, ma'ana dai na gaba ya yi gaba. Akwai waɗansu sabbin manufofi da ka bujiro da su a cikin wannan gwagwarmaya da kake jin sun sha bamban da irin salon da ake tafiya a kai a baya, wanda al'umma in sun ji za su iya kyautata maka zaton cewar eh lallai kai ne ya kamata a ɗauka a matsayin sabon sanata?
To a ka ɗauki shekara 12 na, ka ɗau shekara 16nsa. Ka ɗauka ka ga abubuwan da ni na samu nasara a kansu a wannan lokacin, da yanda na shiga cikin harkokin rayuwar mutane, da yanda aka yi gwagwarmaya da ni aka kare addini, aka kare al'umma, muka kaucewa son zuciya gwargwadon yanda za mu iya yi. Har kowa iya da kowa kuma ya sani cewa in dai za ka yi adalci, ko a fulo na yi magana, A committee room na yi magana, a shugabanci na yi magana, gidajen rediyo na yi magana. Mun ta aƙilo da ɗawainiyar al'ummarmu, al'ummarmu, al'ummarmu. Wannan ta sa shugabanci a wannan lokacin, in kana maganar integrity, abokanan aikinka su za su fara shaidawa cewa kai mutumin kirki ne, ka yi zaman lafiya da su. Wannan ta sa ban fito daga majalisar nan ba a shekara 12 sai da na fito da OFR. Za ka kwatanta ni da mutumin da ya tafi shekara 16, waɗanda suka je shekara 8 suna fitowa da CON, shi bai fito da ko MFR ba. In integrity ake magana, integrity za a kwatanta shi da yadda ƙasa ta kalle ka. Ni shugaban adawa wanda kowa ya san ina da adawa da shi, yadda ni I am consistent akan ra'ayina, ba za a iya juya ni ba, na dawo da OFR. Shi mun maganar integrity kake yi, shekararsa 16, gashi tsohon gwamna, ga shekarunsa ya fi nawa, amma Senate bata kalli kima da integrity ɗinsa ta dasa masa nambar girma cewa kai kam kana ɗawainiya akan mutane.
Amma wannan zai iya zama ma'auni?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Abin da mutum ya yi a ƙasa ta fuskar wakilci da sauke amana ba shi ne zai iya zama.
Ai shi ake kallo. Shin ɗawainiya kake yi akan mutanen naka ko ɗawainiya kake yi akan aljihunka da buƙatarka? An taɓa samun ka da scandal a cikin yanda kake tafi da aikinka tsakaninka da mutane, 'yan kwamitinka da kake jagoranta, ka ne musu ɗungushe, ana jinka a ƙoƙarin azurta kai? Me kake ƙoƙarin yi in an taɓa mutanenka shine zai qualifying ɗinka a ce masa ka kai. To ni wanda ya bani ba wanda muke jam'iyya ɗaya da shi bane, domin ya sani a gabansa na sha tashi in faɗi abin da yake saɓani a ra'ayinsa, mai komawa ta na zauna komai ta fanjama fanjam.
Ma'ana duk baka da wancan tabo na abubuwa da ka lissafa.
Ai inda ina da taban, ina gaya maka, da ma majalisar ba za su yadda su ringa yin hudda da kai a matsayin mutum ba.
Na shi abokin takarar taka yana da wannan tabon?
Ina kallon inda yana da kima kamar integrity, kai ka ɗauko wannan maganar. Inda yana da integrity, yanda ba a taɓa raba wannan irin kyautar ma kamar kosai a gefen hanya ba kamar wannan karan, da Kabiru Gaya ya kamata a ce ya dawo da nambar yabo irin waɗanda aka bawa sa'o'insa, amma shi saboda sun san irin maganarsa da aikinsa ya sha bamban da yanda kundin tsarin mulkin mutunci, kundin tsarin mulkin ƙasa, morality, integrity, ka gane ko, gaba ɗaya zero, ya sa gaba ɗaya ma ba a kallonsa a matsayin mutumin da ya kamata a ce an girmama.
Amma kuma alƙaluma sun nuna ya ƙara kayar da kai zaɓe a shekarar 2019. Wannan alƙaluman baka gamsu da su ba har zuwa yanzu, cewar akwai abin da aka je aka yi ne, ko a'a ka gamsu cewar lallai yawan mutane su ne suka bashi nasara?
A wannan zaɓen?
Zaɓen da kuka yi na cikin gida a
Wannan kawai To wannan zaɓen kawai ya isa ai disqualifying ɗinsa, ba za a iya bashi OFR ba.
Saboda?
Saboda wannan zaɓen, domin zaɓe ne ya je kowa ya gani takardar da gwamna da shugabannin jam'iyya suka ɗaga, local government uku ce ma a ciki, amma overall total ɗin suka sa miliyan 1 da kusan dubu 90. Tunda na gani ɗan adam ya je ya yi irin wannan, ɗan adam da kake magana da shi ya je ya yi irin wannan, na ce to wa'annan ya kamata a basu kawai da Allah.
Amma a idan doka kuma aka sahale masa?
Bari ka ji. Bari ka ji, bari ka ji. Aka ce ya ci, jam'iyya ta bashi ya ci, shikenan, ya ce ya je shi. Amma Allah subhanahu wa ta'ala da ya zo shi ranar kiyamar siyasa da hisabinta, ranar general election, me yasa shi da ya samu miliyan 1 da dubu 90 ya dawo 300,000?
Ta yiwu wataƙila al'ummar da suka kaɗa ƙuri'a wancan karan ba su fito
sai suka gani sun yi kuskure. To shikenan, yanzu ka ɗauko abin da mutane sun iya sani. Wanda ya shiga cikin wannan yana da integrity da za a iya yadda da shi?
Amma a bisa al'ada, idan har aka ce an yi zaɓe kuma mutum ko kuma abokin takarar yana da shakku kan sakamakon da ya bayyana, akwai matakai da ake bi da in ta ci tara har kotu ma ana shiga.
Ai ina kawai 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 abin da na gani a wannan lokacin, in dai wanda yake yarda da Allah ya yarda zai mutu, daga kan dukkanin wanda yake wannan cycle din ya san abin da ya faru a zahiri.
Me yasa ka ƙi yin fafutuka ga zuwa kotu da kwato haƙƙin al'ummarka?
Ka rufe idonka ka je ka aiwatar da wannan aikin, baka ji tsoro da tausayin mutane da suka fita mazaɓu 170 da wani abu, wanda ko kai da kake karantawa ka san ƙarya kake karantawa mutane. Baka ji kunyar Allah ba, baka ji kunyar mutane ba, kana ma tunanin cewa ka ci. To ya kamata mutum ka zuba masa ido.
Haƙƙin mabiyan naka su kuma
Ai kowa shikenan, Allah ya isa, Allah ya saka mana.
Amma dai akwai masu ra'ayi shugaba idan ya zama mai salo na sai dai ya ce Allah ya saka min, tamkar yana sarayar da haƙƙin mabiyansa.
Yau maka saurara Ba haka bane, ba haka bane. Kowanne zaka kallo shi daidai da yanda abin yake. Na yi fafutuka, jagorancin nan da ake yi a Kano ta Kudu akwai illa. Na fita na yi duk yanda zan yi, na je mazaɓu, na je local government, an zo an yi primary election nan, 171 mutane sun fito sun zaɓe ni. Kowa ya shaida na yi yanda na yi. Waɗanda suke ganin sun fi ni ƙarfi saboda suna da kuɗi, waɗanda suke ganin sun fi ni ƙarfi saboda su suke da shugabancin jam'iyya, waɗanda suke ganin sun fi ni kuɗi saboda yanda a ido na ina gani ina ji mutane suna ihu, jami'an tsaro suna dukansu, duk suka manta da Allah, suka manta akwai wata rana wanda da odile da kwamishinan 'yan sanda da brigade commander da kowa da kowa baya nan, kana kabarin ka kai kaɗai za a tashe ka a tambaye ka mulkin nan in ka je me za ka yi. Muka zuba musu ido ne koma wata Abuja, na rabu da su, na manta da maganar. Abin da nake so na tabbatarwa da mutane shine wannan abin da ake zalunci ake yi, na fita na yaƙi wannan zaluncin, kuma mutane sun goya min baya. Shikenan, in sun zo da superior zalunci, shikenan su je su suke kallon ba za su mutu ba. Wanda a hauka irin na ɗan adam da takaitar ilimi na ɗan adam, sun fi ni kusa da kabari, sun fi ni kusa da kabari, domin lokacin ban yi furfura ko guda ɗaya a kaina ba, su ko duk ta cika kansu. In dai ba su ji maganan nan ta Larabci ce, hadisi ne, ban san inganci ko tabbacin hadisin ba, aka ce Sayyidina Abubakar Ibrahim, Annabi Ibrahim kenan, ya ga gashinsa ya dan fara fari, ya tambayi Allah ya ce, "Allah, wannan kuma menene ya gashi na ya fara sirkawa haka?" Aka ce haza waƙar nutsuwa. Dan mutumin da ya ce bi shekara 70 ice ya shiga cikin irin wannan shirgin, yana da 'ya'ya, yana da mata, yana da surukai, yana zuwa ya zauna a sahun gaba a masallaci, yana shiga harkar addini, ya iya rufe idansa, to ka kai shi wajen alƙalin wa? In ma ka kai shi wajen alƙalin, abin da zai zo ya faru, mutane na zo na yi justifying, su suka zo suka ce na haƙura dan Allah an zo in tsaya zaɓe. Kada mutane su ce bala'in son mulki ne da ni ko kuma na yanke sai na yi wannan. Na haƙura na basu. Ka je ka ɗauko bidiyo ɗin da suka fara tilasta ni na zo na fara ɗaga hannun Kabiru Gaya. Ka je duka kalli duk abin da ya faru. Duk na ce shikenan, aka faɗa Allah. Wanda ya san Allah shi zaka gaya ma Allah. Mu kuma duk wanda ya gaya mana Allah yake ganin ya yaudare mu da Allah, ya je ya yaudare mu da Allah din. Suka zo suka yi ta yi, suka koma gefe, suka je su na yi zaɓen. Bambanci na da jam'iyyar da take biyo ni 38,000. Suka koma suka je su suka ƙwace kujerar. Duk tunaninsu wai 2023 ba zan iya tsayawa in tsaya zaɓe tare da su ba. Ina ruwan Allah. Yanzu gashi ba na kan House of Rep ɗin. Kuɗin da suke cewa ba ni da kuɗin. Amma abin da ke faruwa, da a ce ma majalisar na je, to da ta fi musu sauƙi, domin da majalisar na je, wannan shashanci da shirme da ake yi a Abuja da irin yadda gwamnati take tafiya a yadda take tafiya, da yanzu mutane suna lissafawa da ni. In na yi magana na yi adawa, in na ƙi magana na zama a ci shiru da ni ake yi kenan. Yanzu ko ba na nan, ina gefe, ina gida a zaune, ga talaka a Kano ta Kudu. Allah Subhanahu wata'ala ya sa an zo an bani tiket ɗin a araha, babu kuɗi, gashi suna ji a jikinsu.
Masu sauraro, tattaunawa ta musamman kuke ji da muke yi da Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP a babban zaɓe na shekara ta 2023. Kafin mu ɗora yanzu, Honorable zai ɗan sha ruwa, wadda idan mun dawo insha Allah za a ji yadda tattaunawar za ta ci gaba da kasancewa. Da fatan za a kasance da Freedom Radio, muryar jama'a.
Ina Amir ya kawo mana mana.
Ai ya ba su. Ya ba
Ga ta nan an saka. Me ma sha wannan?
Ba ita bace bai bayar ba. Kai ya tura wa.
Ita ce bangon gabas ɗin ai.
A akwai rubu da aka ɗan yanka.
Ina?
To ba ita ya bayar ba kenan.
Ba ita bace. A network ne ba.
Ina Amir ne?
Ai tare suka je yanzu da Ahmad din aka sauke ta aka saka wannan. Wannan kamar gwamna suke faɗa a ciki ko?
A ita ce gaba.
Ai abin da na bashi ya sa da ya Bai bashi ba.
wanda ka yanka din ne.
Ana manta akwai a tattauna da aka yi a masu lokacin da aka yi bayan zaɓe. Wanda Salisu Zango ya fito a wani shiri da suke cewa yanzu in ɗaliban ilimi suka zo za su yi bincike a iya zaɓen Kano ta Kudu, to me za su je su report a nan gaba kenan? Sabida yanda kwamacala an ja rubuta result can, wancan result ɗin Kano daban, na Abuja daban, Abuja ma guda biyu aka
Wannan waƙar da ka sa ya ce ba ita bace.
A'a, na shi na wanda ya turo maka ta shigo.
Ai shi yasa muka haɗa injiniyan mu nace ije ibi ka muka je da Ahmad yanzu. To ai ita ce ga ta nan yanzu an saka ta, kuma shi honorable ya ce ba ita bace.
Ba ita bace.
Wacce yake
Ni dai ni na tura masa.
Shi dai ni manage da ita kuma. Daga farawa zuwa yanzu comments guda 138.
A Freedom Radio.
Eh.
Na gani ina ta kula masu fatan.
Wannan live na ku dai kun sa post ko?
Eh, an sa post.
A ai mun ma waiwaye shi kanmu kawai, kanmu muke kallo.
Eh, amma kamata a yi
Ba kowa.
Ai na fita daga wasu tun da su.
Mutum ya ƙi sauka yake.
To ai ita wannan ita ka bayar suka sauke? Ai ita ya kamata a ce ka ba su sauke. Shi yasa ya ce ba ita ba ce ba. A gyale ta kawai yanzu ba. Ai yanzu dawowa za mu yi, ai ba mu da lokacin ƙara sa wata waƙar kuma.
Sai dai a ƙarshe ko?
Ya ɗan huta ne yanzu kawai.
Sa ta ƙarshe ko?
Ahmad! Ahmad!
Wani ya ganka ya gaida zabura. Wani ya ganka ya gaida zabura.
Yanzu zan ma forwarding wannan.
Okay.
Sai ka je ka sako ta ita ma yanzu.
To.
Ka gane?
To.
Na sako ma yanzu. Muna gab da sallama ita za a sa wacce za ka sako yanzu.
Okay.
Abubakar, ka gane?
Eh, bari in na dawo cikin.
To. Za mu dawo. To mai sauraro, tattaunawa ta musamman ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda muke yin ta ta musamman tare da Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP a babban zaɓe na shekara ta 2023 da ke tunkaro mu. Kamar yadda kuka ji kafin mu je hutun rabin lokaci, Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi warwara game da gwagwarmayar tsayawa takara a da'irar siyasa zuwa kan haɗuwarsu tare da tsohon gwamna kuma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wadda shi ne ɗan takara ta shugabancin ƙasa a ita wannan jam'iyya tasu ta NNPP. Honorable, ko daga cikin masu bibiyar mu a shafin Facebook yanzu haka akwai masu tarin tambayoyi da yawa da kuma tsokaci kan wannan gwagwarmaya da kuke yi. Amma akwai waɗanda suka yi tambaya da tafi tasiri ga wannan tattaunawa da kuma ita kanta wannan takara da kake. Menene manufofinka ne yanzu?
To alhamdulillah, a duk wanda ya saurara a kwanaki na bada abin da ake ce ma overview na abin da nake ganin zan yi a matsayina na sanata in Allah ya sa na samu nasara. Akwai abin da ake ce ma social justice, ka gane ko, wanda a nan ne zan fi mai da hankali yanda za a yi wa Rayuwa adalci gaba ɗayanta a ɓangarori daban-daban.
al'umma adalci.
Yanda kake ɗan ƙasa, ga tanajin ƙasa a kanka, to a tabbatar maka da wannan abu. A ciki zan mai da hankali akan abubuwa kamar guda biyu zuwa uku haka, kamar harkar ilimi, harkar lafiya da kaman kuma harkar ruwan sha, saboda wajenmu muna da dam dam wanda hakan zai taimake mu a mu samu dama wajen yin aikin noman rani da sauransu. Wannan ba ƙaramin sa'a da nasara, ba ƙaramin sa'a da nasara muka samu wajen ba mu dama mu samu information na abin da yake tafiya da kuma ya kamata Tafi da shi a Najeriya. Kowa ya sani cewa muna cikin wani irin yanayi a wannan ƙasar. Abin da ya janyo matsalan nan, wannan maganar social justice ɗin nan. Kowa kukan da yake yi a ɓangarori daban-daban, kuka yake yi saboda yana ganin yadda ƙasa ya kamata ta kasance ba haka ta kasance ba. Yadda ƙasa ya kamata ta ɗauke shi a matsayinta na mahaifiyarsa ko uwarsa ba ta ɗauke shi ba. Rashin social justice ɗin nan shine abin da ya janyo suke Boko Haram. Wannan rashin social justice ɗin nan, adalcin nan, shine ya janyo, ka gane ko, wasu suka shiga daji suka ce su bandit ne. Shine yasa wasu suka ce yankewa ma za su yi daga ƙasar. Wasu suka ƙirƙiri 'yan sandansu. To idan ana maganar gwamnati wadda Bature ta ikirata da wannan gwamnatin ta dimokuraɗiyya, to abin da ya kamata mu duba wasu nau'ika na dimokuraɗiyya nan, turakan dimokuraɗiyya nan, wanda meye mutane za su ce madalla ƙarshen aikin da kai. To in aka bi waɗannan ƙididdiga, cikin yardar Ubangiji za a yi maganin waɗannan matsaloli. Duk wanda zai ce in ya shiga gwamnati ya yi alkawarin gina hanyoyi, zai ba da gina asibitoci, zai yi jirgin ƙasa, zai jirgin sama, zai yi wannan, zai yi wannan, bai fahimci mulkin dimokuraɗiyya ba. Ai ba dole ne idan ya shiga ya samu cikakken kuɗin da zai yi wa'annan ayyukan ba. Kuma inda kuɗin, ai dole ma wannan aikin sai ya yi shi. Me za a yi da kuɗin? Kawai zuba kuɗin za a yi ya zauna? Amma akwai wasu abubuwa kamar guda takwas wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ma ta yarda cewa waɗannan abubuwan idan ka shiga gwamnati ka tabbatar da su, to alhamdulillah. Ba sa maganar hanya ko ruwan sha ko me, amma su ɗin su za su haifi ruwan sha, su haifi hanya, su haifi ilimi ɗin. Su ne wanda za ka haɗa in ka tsaya akan social justice ɗin da nake magana a kansa, sai a samu haihuwarsu. Kamar participation, ya zama na duk 'yan ƙasa suna da ruwa a cikin, suna da hannu a wajen yadda ake tafi da al'amuran ƙasa. Ba kawai ku wayi gari so kuke a gina muku makaranta a garinku ba. Ka gane ko? Kawai sai dai ku zo ku ga ana yi muku ɗakin stadium. Kaga ba ita ce priority ɗinku ba. Ko asibiti kuke so a gyara muku a ce da likita. Ka gane ko? Sai ku ga an zo ana yi muku wani ginin da ba zai amfane ku ba. Ya zama na mutane a wajen ɗaukar matsaya a cikin harkar gwamnati suna da cewa kowa ya shiga an yi da shi. Dole a samar da yanayi. Rule of law. Ya zama na ana tafiya akan doka da oda. Kada a ce wai yau dan kana gwamnati kai daban kake da talakan ƙasa. Kamar irin abin da ya faru a kwanakin nan, wanda abin tashin hankali ne. Yaro ya je ya yi rubutu, daidai ya yi rubutun nan ba daidai ya yi rubutun nan ba, akwai hanyar da za a gabatar da shi ga hukuma ta je ta yi masa hukunci. Amma matar shugaban ƙasa ba doka ce ita ba, kuma ba ta da immunity. Ba dalilin da za ta aika a je a ɗauko yaro a zo a kamo shi, sai an bi process. In tana da complaint, ita ma ta yi lodging complaint tukunna a duba.
To ka bi diddigi kaga ba kuma korafin ta shigar kuma aka je aka
A'a, ai magana nake gaya maka. Ni dai abin da ya bayyana nake magana a kansa, da kuma abin da ya bayyana yanzu na cewa ta janye. Ka gane ko? To ya zamana kowa da kowa. To misali, idan wanda yake kan gwamnati ya kamata ya zamana daidai da wanda ba a gwamnati yake ba. Rule of law, doka ya zamana tana kan kowa. Yanzu je ka gidan kurkuku, ka auna ka ga yawan mutanen da suke zaune a ciki da dalilin da yasa suke zaune a kurkukun, da waɗanda suke da laifuffuka a waje da dalilin da yasa ba su je su kurkukun ba. Wannan magana na rule of law ne. Wannan
Amma honorable, idan za mu kalli batun Bin doka, a'a, ka yi magana ne akan mai ɗakin shugaban ƙasa cewar kamar an saki ƙa'ida ta fuskar hukunta hanyar da aka bi wajen hukunta shi wannan yaro.
Bari, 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 bari.
Akwai lokacin da kai ma a baya akwai 'yan siyasa da suka shigo rediyo suka yi magana akan takara da kai da abokin takararka Sanata Kabiru Gaya, cewar ka karɓi wasu kuɗaɗe ne fa yasa ka sayar da wannan kujera taka gare shi.
Sai na Sai na yaya.
Wanda ya wannan magana shi ma kuma an kai shi har zuwa ga kotun kuma aka yi masa hukunci.
Sai na yaya. A'a, sai na yaya.
Ba ka jin abun kusan iri ɗaya ne
Ya nayi, ya nayi?
Mun dai ji labarin cewar ya gurfana a gaban kotu kuma an kai shi.
Kafin na yi, a'a, kafin na yi, na sanar cewa wannan maganar ba haka take ba, kuma ya janye.
Kowa ya sani. Ya ce haka take. Na ɗauke shi na kai shi gaban alƙali. Da kaina na je na tsaya a gaban alƙalin. Ina jin sau ɗaya shine zaka ce na ma waiwaya. Ka gane ko? Na ma waiwaya akan abubuwan da suka faru, wannan kenan kawai. Da kaina, ba wani nasa ba. Kowa kuma ya ganna a kotun na je na kai kuka. Aka tambaye shi tambayoyin duk da aka yi masa. Ka gane ko? Ya zama na bashi da hujjar da zai iya, alƙali ya ce ya yanke masa hukunci. Ba a ɓoye aka yi ba, kowa ya san yadda aka yi. Abin da nake so ni dama ba wai a ɗaure shi ko a yi mai ba, yadda ba hakan ba ne, yadda ya gaya wa alƙalin ba hakan ba ne. Ne fita ta ban ma daɗa komawa ta kan kes ɗinsa ba. Ba ruwa na da shi. Dan ka san haka. Kuma in za ka yi duk abin da za ka iya bincikawa, iyaka wannan za ka tsaya.
To ita ma a hurumin kotu da aka yi abubuwan da
Wace kotun aka kai yaron? A wace police station ta je? Wace police station ɗin ta je? A wace kotun aka kai shi?
Duk kotu ai kotu ce, kuma doka ce take.
Shine wace kotun? Ni shari'a court ce, ga shari'a court ɗin da muka je muka yi filing, ita wacce ta je?
Kuma dai wace kotu ce ta je dai, doka ta yarda da kotun.
Ibrahim, ina jin ka shigo da wata magana ta ban ci gaba.
A'a, Ai batun da ka kawo ɗin na misali.
Ka gane? Ai shine na gaya maka. To ni gashi na je na fita ba a ɓoye ba, ba sai da mutane, ni ne na ce sunana Suleiman Abdulrahman Kawu, shekara ta kaza, ina karasa saboda maganar da ya faɗa a kaina cewa na karɓi kuɗi, ya zo ya gaya min inda na karɓi kuɗi na sai da takara ta. Mutane suna cikin wannan yanayin. Ai dan abun ba ni ya shafa ba, inda ni ya shafa a nan gidajen rediyon an je an faɗi magana da tafi wannan muni a kaina, amma ba ruwana saboda a kaina ne. Dan ka kalle ni ka ce maye, ka kalle ni ka ce dogo, ka kalle ni ka ce me, ka kalle ni ka ce me, mahaukaci ne ni, duk sai in ɗauka. Ka fahimta ko? Amma abin da ya shafa a magana ta haƙƙi na mutane, ya kamata a tabbatar cewa ba haka ba ne. Ko gobe kuma wani ya zo shi da irin wannan, zan je na yi. Kar wannan ya ɗauka mana lokaci. Ka gane ko? Rule of law yana ɗaya daga cikin abin da ake ganin Bin doka da oda.
Doka da oda.
Ka gane ko?
Tsakanin mai kuɗi da talaka da mai mulki.
Kowa. Kar a zalunci mutum saboda yana babba ne shi, kar kuma a zalunce shi saboda ƙarami ne shi. Transparency, a yi gwamnati open gwamnati, kar a yi komai da a ƙididdige. Idan an zo an ce na ce na gina wannan asibiti a 10,000, to in zo in ce a 10,000 na yi, ga kuma yadda aka yi na ba da kwangilar, ga ɗan kwangilar, ga process ɗin da suka ba aka ba da kwangilar. Kamar responsiveness, wato matsala ta samu cikin gaggawa a ce an shiga an yi maganin wannan matsalar, ba matsala ta zo ta samu har sai ta zama jangon ba. A gwamnati ba a san haka. Ka gane ko? A consensus haka building yanda ya zamana ko me ya taso, mutane ne suke haɗuwa su yi shawara, su yanke, a samar da matsaya akan guda ɗaya. Ba kawai kana zaune saboda kana cikin gwamnati ka je ka ce ga abin da za ka yi ba. Ka gane ko? Inclusiveness, kowa ya ji ana yi da shi, equity and inclusiveness. In an bawa ya kuwa ruwa, a bawa kabewa ruwa. Ba yadda za a yi ka ce ci gaba ga ɓangaren da za a kai shi, nan ɓangaren ba za kowa ya ji ana yi tare da shi. Waɗanda suke complain na su sun zama bandit, menene yasa har wayannan abubuwa suka zo suka faru, suke yin irin wayannan abubuwa da sun fice ka'ida? Akwai dalilai da yawa wanda su masu bin harkokin mutane, ɗan adam, ka gane, duk sun samo solution na wannan problem ɗin. Lokacin da mu a birane aka zauna muka ce shikenan, we are comfortable, ba komai, ruwa abin ne yake, makaranta abin ne take, hanya abin ne ake yi, komai abin ne ake yi, ko mun tura su ƙauye, ai su shikenan, saboda mu ba mu samu makaranta ba su komai, suka ce to ku je.
Wannan yana ƙarƙashin social justice ɗin.
Kwarai da gaske, za ku fito daga cikin gari ai, mu kuma mu sace ku, a je ana yin cinikin.
Daga cikin manufofin sun ƙare jigon.
Ba ya abin da nake nuna maka kenan, ka gane ko?
To abin da nake so in tambaye ka, Suleiman.
A wajen yin aikin, a wajen samar da gwamnati da yadda za a yi operating a gwamnati, a matsayi ne na matsayin ne me za a yi effective and efficiency and effectiveness, waɗanda za su iya suke da quality, ba wai dan mutum yaronka ne ba, ba wai dan mutum ɗan gidanka ba ne. Accountability, komai za a yi ya zamana yanzu Akwai gaskiya, akwai amana, a fito da shi a zahiri, a yi wa mutane jawabi dalla-dalla.
Gaskiya da amana.
In kai haka ka sauke nauyin gwamnati.
10,000 aka samu, 10,000 ce da mu a gwamnati, ga abin da za mu yi da ita, ga abin da za mu yi da ita, ga abin da za mu yi da ita. Amma ba gwamna ko ciyaman ko shugaban ƙasa ba a riƙe asusun gwamnati kamar ma personal property ne naka.
To, Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, majalisa bisa al'ada guri ne da idan za a zartar da hukunci sai an samu kaso mafi rinjaye da kuke cewa two third na majalisa, ma'ana 2/3 sai sun amince akan kowane irin ƙuduri da za a bujiro da shi, ko wata muhawara ko wani shawara da za ku iya ba wa gwamnati. Kana da tunanin za ka iya samun masu ra'ayi irin naka a majalisar yadda irin wannan manufofi naka za su iya yin tasiri, su iya haifar da canji ta fuskar mulkin da za a yi wa jama'a?
Kai wa ya gaya maka haka ake yi a majalisa?
Kai ma a baya mun tattauna
Sai da biyu bis, ni ba zan taɓa gaya maka haka ba.
To, ya abin yake?
Dokokin nan kala-kala ne. Akwai motion, simple motion, kuduri ne za ka yi shi. Shi bai zama dole gwamnati ta yi ko kar ta yi ba, duk ɗaya ne. Kamar shawara ce ake ba wa gwamnati, janyo hankalinta, kuma an samar da yanayi wanda za a tamfatsa abu a ƙasa kowa ma ya ji, ko ta yi ko kar ta yi. Ɗaya kenan. Akwai doka wadda dokoki ne na ƙasa, kamar gyaran dokokin wata hukuma, ko za a gyara wata doka ta ƙasa, ko za a canza sunan Ibrahim ɗan uwa Rano, a cire Rano ɗin a ce ya koma Ibrahim ɗan uwa Sumaila. To duk irin wannan abin ba wanda ya ce maka, ka gane, sai ka je ka nemi 2 over 3, 2/3. Simple majority ne. Simple majority. Idan a cikin mutum 360, 181 suka goyi baya, kawai shi kenan. Inda ake neman two third majority wasu eriyoyi ne special, constitutional amendment, gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa. Gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa. Kaga ko akan gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa idan abu ya zo, za ka je ka yi lobby, ka nema, ka san yadda za ka yi. Na biyo da abubuwa wanda ya shiga cikin harkokin kundin gyaran mulkin, post alteration da aka yi na gyaran mulkin a kundin mulki a ƙasan nan a wannan dimokuraɗiyyar. Ina cikin na farko, bill ɗina na farko ne na farko wanda ya yi resolving issue a ƙasan nan kan mataimakin shugaban ƙasa da mataimakin gwamna. Kaga na san wannan. Idan gyaran constitution ne, kana neman 2 over 3. Ka gane? Idan kuma kana neman yanda za ka gyara wannan 2 over 3 ɗin, ka gane ko? To kana neman kuma 4 over 5 ka gyara procedure ɗin. Wato wannan kundin tsarin mulkin da muke hannunmu, federal system muke operating. Shi kuma federal system da presidential system of government, wato yana zamewa constitution ɗin ya zama very rigid na yanda zai yi tarnaki, ba za a iya fasa ƙasar lokacin da ake so ba. A heterogeneous society irin Najeriya kenan.
Wanda waɗannan ƙudurori da manufofinka, kana ganin za ka iya samun abokan aiki a majalisa da za a iya cimma nasarar ɗora gwamnati a kai?
Matuƙa ƙwarai da gaske za ka samu. Ai an fito da abubuwa da yawa wanda an yi.
To a gurguje, lokacin namu ya kusan karewa, akwai yiwuwar za a kai labari jam'iyyar NNPP? Saboda ana ganin kamar APC su ma sun gama
A sai dai in tambaye ka, akwai yiwuwar APC kwa da mai hankali da zai iya zaɓar ta?
Ai ku ya kamata ku yi hasashen cewar eh, akwai yiwuwar za ku
Ai tambaya za ka yi, ka gane, akwai wani mutum wanda yana da natsuwa da tabaddiri, ka gane ko, da tuna jiya da yau da tunanin abin da zai faru gobe, ya ajiye mu ya je ya zaɓi waɗannan mutanen? Bari in baka abu biyu wanda shugaban ƙasa ya faɗa jiya, shi kawai ya isa kai disqualifying ɗin APC. A 2015 muna Eagle Square, ina da invitation, VIP invitation. Shugaban ƙasa ya gaya mana matsaya da zai ɗauka akan harkar local government. Ya faɗi, duk da ya ce federal constitution muke operating, ba shi da iko ne ya yi doka a nan, amma ya ci sa'a jam'iyyar APC ta samu majority a majalisu guda biyu, ta samu majority a cikin harkar gwamnatocin jihohi. Saboda haka abin da ya rage kawai shugaban ƙasa da jam'iyya su zo su zauna, matsala guda ɗaya da duk ya samu a ƙasar nan, harkar local government. Sanda ya faɗi wannan, duk ba abin da shugaban ƙasa ya faɗa mutane suka yi tafi a wannan gurin kamar wannan.
Da ya tafi bai sake dawowa ta kan wannan maganar ba. Abin da ake yi ba a fasa yi ba, ninkawa ma aka yi. Da a ƙananan hukumomi idan ana so a ɗebi kuɗi zuwa za a yi aiki, a cire 10% ko 15% a je a yi. Yanzu aka daina, voucher ake yi. Wannan kuma da hujja nake faɗa. A 2019 president bayan Kaga kai ka janyo ai.
Gurguje, lokacin namu ya kusan ƙare.
President ya ce a 2019 cewa bayan an yi zaɓensa an gama, cewa a zo a gyara system ɗin nan, ga yadda ake yi, ga yadda ake yi. Ya faɗa, kowa ya girmama president saboda a lokacin ba shi da buƙata, in ma da buƙata ce ta sa, to yanzu ya kirawo a zo a gyara. Shugaban ƙasa bai yi ba. Yau saura wata 6 APC ta tafi, ga abin da shugaban ƙasa jiya ya faɗa. Garba Shehu mai yaɗa labaransa yau a BBC ya jaddada cewa gwamnoni sace kuɗi suke. Shugaban ƙasa fa.
A ce sacewa kai tsaye.
Ka saurare ni. Saurare ni uwa.
Wata sai dai mu
Wallahi sai kaji, wallahi sai kaji. Ya ce Sacewa ake yi.
Na baka minti ɗaya a ƙarshe.
Idan gwamna ya je sai ya rubuta cek na miliyan 100, shugaban karamar hukuma shugaban ƙasa fa ya sa hannu, shi kuma ya ɗauke miliyan 50, miliyan 50 ya ba su je su biya albashi da sauransu. Shugaban ƙasa yau suka jaddada cewa gwamnoni haka suke yi. APC ita ce take da president of the Senate, take da speaker, ita ce take da control na gwamnonin ƙasar nan. Duk matsalar tsaro da aka samu da talauci da iyawa a ƙasar nan, handicapping ɗin yadda aka mai da local government shi ya janyo wannan matsalolin.
Wannan ita ce hujja cewar ba za a iya zaɓar APC Sallama zan yi.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji. Idan har shugaban ƙasa da aka zaɓa zai tona asirin gwamnoni, wanda APC nan ita ce take da majority a gwamnonin nan, kai kuma idan ka yi rufe, ka yi zaton za ka je ka zaɓe su, ga abin da ya ce ana yi, ga kuma na baka misali guda uku wanda ɗan uwa, wannan kyauta kuka bani wannan filin, ɗauki ko gobe ko jibi, ni kuma zan biya ko wani zai zo shi ya biya. Mu yi akan wannan maganar guda uku da shugaban ƙasa ka gane ko gobe ka yi ko gobe ne, ka gane ko, na yadda mu zo mu yi ta da kai.
Abin da za mu samu lokaci na musamman To za a yi zuban ƙwarya ta akan wannan.
Akan wannan ne shugaban ƙasa ne yayi. Kuma in za ka yi, sai ka ɗauko min maganar Garba Shehu, ka sa min ita, kowa ya ji abin da Garba Shehu ya ce tukunna akan gwamnoni.
To za mu Wannan nan gaba, Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
mutum sai ya je ya zaɓe su.
Ma sauraro, ai mana afuwa, lokacin namu ya riga ya ƙare. Kun ji tattaunawa ce muka yi ta ta musamman da shi Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP shekarar 2023 da ake wato tunkara a wannan babban zaɓe. Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya zo da ɗimbin 'yan rakiya wanda lokaci ba zai ba mu dama mu iya karanta muku sunayensu ba. Da fatan za a yi mana afuwa. Honorable, a madadin masu sauraro muna ma godiya ƙwarai da gaske. Allah ya mayar da kai gida lafiya. A madadin shugaban shirin Ado Sa'idu Warawa da dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, Abubakar Musa Labaran da Ahmad Lawan da kuma injiniyoyinmu da suka kula da na'ura, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.